Da yaro ne sai mahaifin shi, shine Shehu Muhammadu Budiwaya, ya kai shi wajen Shehu Tijjani, ya ci gaba shi ɗariƙa. Shi Shehu Tijjani ce ai mu ɗariƙa mu a lokacin ba mu ɗariƙa take ke zama kashifi, ba irin yanzu ba ne. A lokacin ana batun ɗariƙa da ilman da asararu da duniya jabiya ya tsaki, za ka hango aljanna irin yadda kake so, za ka hango lolo mafus, ka ɗibi ilimin da kake so a lokacin. Shi Tijjani ce to ai ɗariƙa mu ba a ba yara, tun yara ba sa riƙe sirri. Ya ce ni dai ɗana na so a bashi, in an bashi Allah zai riƙe sirri, zai riƙe sirri. Eh, Tijjani bashi ɗariƙa, ana bashi ɗariƙa kuwa kuma yaro kawai dama akwai ƙuriciya, zai shiga wauta kawai. In yi je jama'a ana fira, ya ji a cikin saƙon mai zagin Shehu Tijjani, sai ce kai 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 ne kake zagin shehuna Shehu Ahmad Tijjani zalanu? Dan taurin kai mai rashin kunya sai kai baka da kunya wannan yaron, me za ka yi? An zage shi din, an zage shi din. Kai kai kaka sake, kaka sake, an zaga din. Ya ce Allah na roƙe ka, Allah ka turo Azra'ilu ya ɗauki ran shi. Take sai mutum ya faɗi kawai bib ya mutu. In suna jin yunwa sai ja yara wace a je abincin, a ci abincin gaibu a dawo. In ba kuɗi a sa hannu aljihu a ɗibo kuɗi daga halaran gaibu a bayar. Shi buziyana ɗan shekara bai ci 15 ba.